Kasuwar Musulunci da ke rukunin gidajen Darul Hijira a garin Iwo a jihar Osun a kudu maso yammacin Najeriya ita ce ta farko da aka ƙirƙira bisa wannan tsari a faɗin ƙasar. Wani shehin malamin addinin Musulunci, Sheikh Dawud Imran Mola Hassan, Grand Mufti na ƙasar Yarbawa da jihohin Edo da Delta ne ya assasa kasuwar. A ranar Juma'a 19 ga watan Yulin shekarar 2024, da zimmar sauƙaƙawa al'ummar yankin tsadar farashin kayayyakin abinci da ake fama da shi a ƙasar ta hanyar sadar da manoma kai tsaye da 'yan kasuwa da samar da daidaiton farashin kayan masarufi a kasuwar da kawar da ɗabi'an nan ta dillalai ko dillanci wanda ke da nasaba da hauhawar farashi.
Umar Alkali, albasa nake saida. Wannan kasuwa gaskiya alhamdulillahi mun yi marhaban da ita. Duka mu Hausawa da Yarbawa suna shawar zuwa wannan kasuwa. Saboda wannan kasuwa komai ka zo da shi za a sai shi da mutunci.
My name is Jamiu Islamia.
Sunana Jami'u Islamiyya. Na ga wata a wannan kasuwar da ta zo sayan kayan abinci don ta tura wa wasu da ke wata unguwar saboda tsadar kayan abinci a can. Ta ce ta yi musu bayanin sauƙin kaya a nan, shi yasa suke turo kuɗi a yi musu sayayya.
Help me wey be am.
Haka zalika a wannan kasuwa ba a karɓan kuɗin haraji na gwamnati ko kuma na waɗanda suka kafa kasuwar. Hakan na baiwa kowane ɗan kasuwa damar ya zo ya baje hajarsa yayin kasuwanci ba tare da an karɓi ko sisin kwabo daga hannunsa ba. Wannan ne kuma yake ba su damar ƙayyade farashin da suke so 'yan kasuwar su sayar da kayansu.
Gaskiya mu rashin karɓar harajin ya birge mu, kuma ba wata doguwar hitina a wannan, shi yasa wurin ya birge mu.
I don dey sell my things normal price.
Na fara sayar da kayayyaki na ne da sauƙi a wannan kasuwar.
Dem dey collect tax.
A sauran kasuwanni ana karɓan haraji, kamar harajin gwamnati da na kasuwa da na ƙasa.
Market tax. Since wey I dey come this place,
Amma a nan ba a biya, kawai dai za ka yi kasuwancinka ne ka yi tafiyarka.
Finish, I don waƙa go bye bye yo. Nothing like tax for here o.
Wani abin ban mamaki shine yadda hukumar wannan kasuwa ke tafiyar da tsarin daidaiton farashi tare da tabbatar da cewa 'yan kasuwa sun bi waɗannan ka'idojin. Umar Alkali da ke sai da albasa a wannan kasuwa ya yi mana ƙarin bayani.
Da safe za su zo su tsara abubuwa layi-layi, ga inda wannan zai zauna, ga inda wannan zai zauna, domin ka a yi fitina. Suna cewa duk abun da ake saida kowa haka suke zuwa suna bayani ga yadda za a saida kaya a wannan kasuwar. Wanda ba zai tsaya ya saida a hakan ba, to ba faɗa ba kuma rigima, kawai kashi zo a kasuwar.
Dem go ask how much are you selling?
Za a tambaye ka farashi da ingancin kaya don tabbatar ba a kawo gurɓatattun kaya kasuwar ba. A nan ba a sayar da kaya mara kyau gaskiya.
Wannan kasuwa da ke ci sau uku a sati yanzu haka ta fara jan hankalin 'yan kasuwa da dama da ke wannan yankin, inda suka fara tururuwar shigowa wannan kasuwar la'akari da yadda kasuwar ke da sauƙin shiga da fara kasuwanci. Wannan yunkurin na 'yan kasuwa zai taimaka wajen komar da kasuwar ta kullum, ma'ana kasuwar da ake ci a kowace rana. Domin fahimtar yadda hikimar hukumar wannan kasuwa ke tasiri, Islamiyya Jami'u, 'yar kasuwa da ke sayar da kifi, ta bayyana mana yadda ta fara kasuwanci a wannan kasuwar.
I've been selling fish for the past like 4 years now.
Na kai shekara 4 da fara sana'ar kifi. A farko sayayya ce ta kawo ni wannan kasuwa, sai na ga kayayyaki suna da sauƙin farashi, shi yasa ni ma na zo na baza hajata. Ina da yaƙinin idan na sayar da sauƙi zan samu riba.
Customer plenty.
Akwai kwastomomi da yawa, na sayar da kifi katan ɗaya kafin ƙarfe 2. Yanzu haka zan koma shago na ƙaro. Ana ciniki saboda sauƙinmu.
Because it's very cheap.
Na san mai kallo zai so ya ji kaɗan daga farashin kayayyakin da ake sayarwa a wannan kasuwar domin kwatantawa da sauran kasuwanni.
Farashin ta kaga gari ana sai da shi 800, amma wasu kasuwa ana sai da su 1,200, wani wuri 1,300, wani wuri 1,250. Yanayin da ke sai da albasa nan, ta 200 ina mai da ita 150, ta 150 ina mai da ita ₦100, ta 500 ina iya sai da ita 400. Kamar yanzu wake da ana sai da shi 3,300, sai suka mai da shi 3,100, wani suka mai da shi 3,200. Kaga sauƙi ne. Shinkafa ma suka ce 2,700 ake sai da shinkafa a nan. Mu wannan kasuwa abin da ya sa muke yin sauƙi gare ta domin ta rayu, saboda yanayin kasuwan nan tabon shawa.
Wata Iyabola Adeyemi da ta zo siyayya wannan kasuwa Ta shaida mana yadda al'umma ke samun sauƙi fiye da sauran kasuwannin da aka saba zuwa a baya.
Sunana Maman Bola. Na zo sayan gari a kasuwar nan. Na zo nan ne saboda arhar kaya. A gida 1,400 yake, amma a nan 900 ake saidawa. Na saya saboda sauƙin. Idan na yi cefane na 3,000, yarana za su ci su sha kuma su ji daɗi.
Halin yanzu al'ummar wannan yanki da 'yan kasuwa na farin ciki da kafa wannan kasuwa, kuma suna fatan wasu yankunan za su samar da irin wannan kasuwa domin samun sauƙi da tabbatar da daidaiton farashin kayayyakin masarufi.
Ita riba Allah ke kawo ta, kuma sannan arziki na Allah na. In ka sauwaƙa ma mutane, Allah sai ya sauwaƙa maka. Gaskiya mu muna son gaba ɗaya Iyo ta kasance da irin wannan kasuwar, za mu yi marhaba a ɓangaren mu Hausawa.
I advise be say.
Shawara ta ita ce, kamar yadda aka kafa wannan kasuwa, wasu unguwanni ma su ma su kwaikwaya, don abubuwa su yi sauƙi a ko'ina, ba a nan kaɗai ba.
No be only this place go dey enjoy this cheap market.